Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na Hausa naku Yakubu Muhammad Harun. Karin maganarmu na yau shi ne wanda yake cewa kara da kiyashi ɗaukan mare sani. Wannan karin magana na nuni ne ga mutumin da ake mishi kallon mutumin kirki ko mutumin arziki, wato mutum mai mutunci kenan da karamci da sauran kyawawan ɗabi'u. Duk waɗannan kallon da ake masa a fuska ne kawai. To idan aka zauna da shi cikin tsawon lokaci, wato aka yi zama na tsawon lokaci ana tare da shi, a sannu a hankali sai a riƙa ganin waɗansu miyagun ɗabi'u na bayyana daga gare shi, irin ɗabi'un da za a iya cewa kare ma ba zai ci ba, wato ashe ba mutumin arziki ne ba, mutumin banza ne, ko kuma aƙalla a ce mafaɗaci ne, ko kuma a ce mare fahimta ne. Ba a taɓa iya zama inuwa guda tare da su a zauna lafiya. To amma ba a taɓa iya fahimtar haka sai lokacin da aka zo kusa da su sannan ake iya fahimtar haka. Ana iya ba da misali ga inda ake ƙoƙarin zaƙulo ƙwararrun 'yan ƙwallo, to sai aka ga wani daga cikinsu wanda ya yi shiga mai kyau, ya sa sutura mai kyau irin na 'yan ƙwallo, da ka ga irin shigarsa za ka iya ji a ranka cewa wannan ba ƙaramin shahararre ƙwararren ɗan ƙwallo ne ba. To sai bayan da aka ɗauke shi aka yi watsi da sauran, sai da tafiya tai tafiya aka ga cewa ashe ba haka ba ne, ba abin da aka zata ne ba. Babban misali da zai iya faruwa ga wannan karin magana shi ne a inda mutum ya ga jerin 'yan mata aka ce ya zaɓi guda wadda zai aura, a cikinsu sai ya ga wata da fuskar kamilallun 'yan mata, wato kamilallun mata, wato waɗanda kamar za a iya ce musu salihai. Haka ya zaɓe ta, da tafiya tai tafiya sai ya ga cewa ashe ba ƙaramin kuskure ya tafka ba, wato ya ɗauki sumumukasau, ya ɗauki macijin sari-ka-noƙe, kawai ya bi kallon fuska da kuma irin yanayi ko tsari ko kuma siffarta, alhalin ba waɗannan ne ke nuni ga ainihin cikakkun kamilallun 'yan mata ba. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. A huta lafiya.